Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon wannan shiri da sauraron shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farin cikin ci gaba da wannan barnamaj, wannan shiri da aka ɗauko da yake bayani akan aikin haji, wanda ƙungiyar ɗaliban Arewa ta Jami'ar Musulunci ta shirya. To, a karatuna wannan ɗin da ya tsaya, an ɗauko bayani akan abin da ya shafi aikin haji. Malam ya tsaya akan abin da ya shafi wato zuwa Muzdalifa. Insha Allah zan ɗaura daga Muzdalifa. Menene ake so alhaji ya yi a Muzdalifa? Daga nan kuma sauran abin da ya raguwa me zai yi? To, insha Allah akan Muzdalifa za mu fara, zan fara wannan bayani. Abu na farko, idan alhaji ya zo Muzdalifa, ana so ya yi sallan magariba da isha. Da ka isa Muzdalifa, abu na farko da za ka yi shine ka samu guri ka yi alola, ka zo ka yi sallah. Sallan nan ana so a yi shi cikin jam'i, mutane su yi shi cikin jama'a. Sai mutum, ko kuma in ce mutane su haɗu, sai a yi kiran sallah. Aka yi kiran sallah, sai a haɗa magariba da isha a lokaci ɗaya a yi sallah. Magariba a yi ta raka'a uku, isha kuma raka'a biyu. Wannan shi ake kira jam'u ta'khir, saboda galibi mutane ba sa zuwa Muzdalifa sai bayan lokacin isha ya shiga. Amma inda za mu kaddara cewa wani zai iya sauri ya isa Muzdalifa kafin lokacin isha ya shiga, nan ma dai da ya isa sallar zai yi, sai ya yi sallar magariba, sannan ya yi sallar isha raka'a, magariba raka'a uku, isha kuma raka'a biyu. Bayan nan sai ya kwanta ya yi bacci. Ana so mutum ya yi bacci a wannan daren don ya samu ƙarfi ya yi aiki da zai yi a ranar sallah. Kar ku manta, wannan lokaci shine 9 ga wata. 9 ga wata mutane sun bar Arafat sun zo Muzdalifa, to sai su zo su kwana a nan gurin. Idan mutum ya kwana a Muzdalifa, ana so da safe, ko kuma in ce da zaran an yi sallan asuba, ana so ya yi ta addu'a, ya yi ta ambaton Allah. A nan ne Allah yake ambata cikin Suratul Baqara: fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Min Muzdalifa din ita ce al-mash'ar al-haram, saboda ita tana cikin ganuwa na haramin Makka, amma Arafat baya cikin ganuwan, wato iyaka na harami. Don haka ake kiranta al-mash'arul haram. To Allah ya ce a ambace shi a wannan gurin sosai: fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. A wannan gurin ana so mutum ya yawaita addu'a, ya tsaga hannu ya yi addu'a. Wannan abin da mutum zai yi kenan idan garin Allah ya waye. To, za a iya tambaya, wasu suna barin Muzdalifa kafin gari ya waye, ya halatta hakan ko bai halatta ba? Eh, ya halatta. Ya tabbata akwai waɗanda aka musu rangwame, za su iya barin Muzdalifa bayan rabin dare. Idan ka lissafa lokaci da rana ta faɗi da lokaci da alfijir zai fito, in ka duba ka ga awa nawa ne, sai ka yi divide by two, ka raba shi biyu. To abin da ya rage ɗin nan rabin dare kenan. Misali, muƙaddar rana ta faɗi ƙarfe 7, alfijir kuma zai fito ƙarfe 4. Kaga yanzu a can kana da 5, sai kuma ga 4, ya zama awa 9. To awa taran nan ka raba ta biyu, zai zama huɗu da rabi rabi. To kaga in ka ƙara awa 4 da rabi a kan awa, wato ƙarfe 7, zai baka 11:30. To don haka idan 11:30 ta yi kana Muzdalifa a irin lokacin nan da muke raye yanzu, za ka iya barin wato Muzdalifa ka tafi gurin jifa. Amma ba ga kowa ne ba wannan hukunci, kamar yadda ya zo daga Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar suke bayani, da Aisha da Asma radiyallahu anhum gaba ɗayansu, Duka sun rawaito hadisai wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga mata da kuma yara, sannan da masu rauni waɗanda ba za su iya doguwar tafiya ba ko kuma doguwar tafiya za ta wahalar da su. Hakanan da masu wani uzuri a Makka, kamar yadda ya yi wa Al-Abbas ammin shi rangwame kan cewa zai iya barin gurin bayan rabin dare saboda ya je ya shayar da mutane a Makka. To irin waɗannan masu uzuri suna da daman barin Muzdalifa bayan rabin dare, kuma za su iya jifansu tun kafin a yi sallan asuba, domin ya tabbata wasu daga cikin waɗanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame su je su yi jifa bayan rabin dare, sun je sun yi jifa, sannan suka koma hema, a heman su na Mina suka yi sallan asuba. Wannan yake nuna mana cewa wato hakan ya halatta. To idan garin Allah ya waye, muna 10 ga wata kenan, ranar sallah, yawmun nahar. To waɗanne abubuwa ake so Alhaji ya yi a wannan rana? Abubuwa ne guda huɗu ake so mutum ya yi su a wannan rana. Abu na farko, jifa. Abu na biyu, wato soke hadayar shi ko kuma yanka ta idan ƙaramar dabba ce. Abu na uku shine wato rage gashi ko kuma aske gashi kwalkwabo. Abu na huɗu shine wato ɗawafi na ifada, ɗawafin da shine rukuni ɗaya daga cikin rukunan aikin hajji. Saura guda uku ɗin nan wajibai ne kamar yadda za mu yi bayanin su insha Allah. To abu na farko da mutum zai yi a wannan rana shine jifa. Idan mutum ya je Mina, ƙarshen Mina akwai gurin jifa. A gurin jifa ɗin nan mutum zai jefi wannan jamra ɗin, ana kiransa wato ramyul jamarat aikin nan. Jamra ɗin shine inda mutane suke cewa jifan shaiɗan. Daman tun a Muzdalifa ka tsinci tsakuyoyinka ƙwaya bakwai, ka taho da su. Idan ka zo gurin jifa sai ka yi kabbara, ka yi jifan, ka tabbata cewa wannan jifan da ka yi ya faɗa a cikin wannan, wato inda aka kewaye, cewa idan ka yi jifa ɗin ya faɗa a cikin ramin nan da yake bangon nan. Bismillah, ya yi jifan nan. To, bayan ka gama jifa sai ka zo ka yi, wato bayan ka gama jifa sai ka zo ka yi aski. Abin da ake so bayan jifa, ka yanka dabbarka. To amma galibi mutane ba sa samun wannan damar a wannan zamanin. Galibi suna wakiltawa ne a yanka musu. Akwai gurare da Saudiya take, wato akwai kamfanonuwa da ta ba su dama kan cewa za su iya sayar da raguna. To su waɗannan kamfanonuwan akwai guraren da ake sayarwa. Mutum galibi su yake zuwa ya bawa, ko kuma wasu daga cikin wakilan alhazai da suke wannan aikin sai ya biya, galibi sai a yanka mishi. Tare da cewa in yana so zai iya yankawa da kanshi a Minan, zai iya zuwa kwata, ko kuma in ya isa Makka ya je ya yanka. Saboda yankan hadaya ana iya yin shi a Mina, akan iya yin shi a Makka, kamar yadda ya zo a hadisin da Ibn Majah ya rawaito, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Mina manhar, wa fijaju Makkata kulliha manhar, tariqun wa manhar," kamar yadda ya zo a cikin hadisin. Don haka ya halatta mutum idan ya shiga Makka ranar sallah ya yi tsawafin shi, zai iya zuwa ya yi yankan shi. In kuma yana so sai washe gari, saboda kwanakin ayyamu tashriq duka kwanaki ne da ake iya yanka a cikinsu. To, abin da nake so dai mu kula da shi shine ranar sallah ayyukan nan da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tabbata ka yi su. Wasu kuma ya halatta ka jinkirta su zuwa wani lokacin, kamar da bayani zai zo insha Allah.
Don haka idan mutum ya yi yanka, wanda muka ce a zamanin nan ba a cika samu ba, wannan shine a jere. Amma in mutum bai samu daman ba, bayan ya yi jifa sai ya yi aski. Wannan shine galibi abin da yake faruwa a wannan zamani. Idan mutum ya yi jifa sai ya zo ya aske gashin shi. An fi so mutum ya yi kwalkwabo, ya yi aski, wato ya aske gashin shi gaba ɗaya, kamar yadda muka sani ana cewa kwalkwabo. Wato wannan shi ya fi lada, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya yi addu'a ga masu yin shi sau uku kafin ya yi addu'a sau ɗaya ga masu saisaye. Yana cewa: "Allahumma ghfir lil muhalliqin." Sahabbai suna cewa: "Wal muqassirin ya Rasulullah?" Yana cewa: "Allahumma ghfir lil muhalliqin." Suna cewa: "Walil muqassirin ya Rasulullah?" Sai da ya faɗa sau uku, sannan sai ce: "Walil muqassirin." To da haka mutum don ya samu wannan lada na da kuma wannan falala na addu'a wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to yana da kyau yayi aski, ya aski gashin shi gaba ɗaya, ba wai ya rage ba. Sannan idan mutum zai rage gashi ɗin, ya tabbata ya rage gashin gaba ɗaya, dukkan sassa na kanshi ya zamanto ya ragu, ba wai kamar yadda wasu za ga suna ɗan ɗaukan ɗan kaɗan kaɗan shikenan su ce sun yi ba. Wannan a gurin Imamu Malik da kuma Imamu Ahmad ibn Hanbal suna ganin aikin shi bai yi ba, sai ya rage gashin shi gaba ɗaya. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ne a yi aski gaba ɗaya, ma'ana a yi aski, askin kuma shine a yi aski shi gaba ɗaya, saboda wanda ya ɗauki wani abu kaɗan na kan shi ba za a ce ya aski ba ko a al'adance. Wannan a taƙaice kenan. Sai abu na, wato abu, in muka ɗauki wannan abin da ya shafi aski muka sa shi a na biyu, na uku za mu iya magana akan hadaya. Hadaya takan zama wajibi ga wasu alhazai, kuma takan zama mustahabbi ga wasu, ba wajibi ba ne. Hadaya, dukkan wanda ya aikin hajjin tamattu'i, wanda galibi mutanenmu da suke zuwa daga Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi da dai waɗannan ƙasashen na Afirka, galibinmu tamattu'i muke yi, saboda ba mu cika samun daman zuwa umara ba. To in mutum ya zo, kasancewan yin tamattu'i ya fi sauƙi, in aka zo aka je Makka, to mutum in yayi umara shi kenan sai ya yi aski, ya cire kayan, ya cire ihrami, ya sa kayan gida. Saɓanin idan ba tamattu'i ba ne, ba za ka samu wannan damar ba. Kuma tamattu'i shi ya fi lada, duk da akwai saɓanin malamai akan wanne ne ya fi falala cikin waɗannan, wato nau'ika na aikin hajji da ake yi. Mai tamattu'i wajibi ne ya yi hadaya. Hakanan wanda ya yi kirani, wanda ya haɗa aikin hajji da umara a cikin aiki ɗaya, shi ma wajibi ne ya ba da hadaya. Shi ne faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi." Yawa, duk wanda ya tamattu'i da aikin umara zuwa aikin haji, to dole sai ya ba da hadaya. To hadaya kuma yadda ake shi ne, mutum zai yanka rago ne. Ragon nan idan, wato idan rago ne ɗan wata 6 zuwa shekara, ya halatta mutum ya yanka. Amma idan akuya ne, su yawanci ta kai shekara. Idan kuma raƙumi ne ko wato shanu, shi wannan ya halatta mutane bakwai su haɗu su yanka guda ɗaya, ya halatta. Don haka abin da ya shafi wato hadaya kenan. Yauwa. Sannan shekarunsu waɗannan da yake bai shafi mutane ba da suke wannan, ba sai mun faɗaɗa bayani ba akan abin da ya shafi shekarun waɗannan dabbobi da ake yankawa. Bayan nan, bayan mutum ya samu ya yi jifa, ya yi yanka, ya yi aski, to abin da yake gaban shi shine ya je Makka ya yi ɗawafi na ifada. Ana kiransa ɗawaful ifada. Ɗawaful ifada.
Wannan tsawafin ifada ɗin rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji. Aikin haji baya cika sai da shi. Aikin haji baya cika sai da shi. An fi so a samu a yi shi a wannan rana, amma idan mutum bai samu dama ba, ya halatta ya jinkirta zuwa ayyamu tashriq, kwanaki 3 da suke biye da ranar sallah. In ba mutum bai samu dama ba, malamai suka ce watan gaba ɗaya na Zulhajji lokaci ne na yin shi. Amma dai saboda gudun wani abu ya bujuro mutum, kuma mutum ya tabbata ya gama aikin shi, ya kamata mutum ya yi shi a wannan ranar don ya san, wato domin mutum ya san ya gama aikin hajjin shi. Sannan waɗannan abubuwa guda huɗu da muka ambata, aikin wato ana yin tahalluli, wato ana warwarewa daga abubuwa da ake haramtawa mai ihrami yin su idan ya yi biyu cikin uku, banda yanka. Yanka baya ciki, malamai suka ce yanka baya cikin abin da ake tahalluli da shi. Amma abubuwa guda uku nan, jifa da aski da kuma tsawaful ifada, waɗannan guda uku ɗin idan mutum ya samu ya yi su gaba ɗaya a ranar sallah, to ana kira ya yi tahallulul akbar, ya gama dukkan ayyukan shi manya na aikin haji. Daga lokacin ya halatta duk abin da aka haramta mishi, aka ce mai aikin haji ba zai yi ba, daga lokacin ya halatta ya yi. Idan kuma ya yi biyu daga cikin uku ɗin nan, to ya yi at-tahallulul asghar, wato ya halatta yanzu sauran abubuwa da aka haramta mishi ya halatta ya aikata su, banda abin da ya shafi mace, banda abin da ya shafi saduwa da mata, shine ba zai yiwu ba har sai ya yi cike na uku ɗin. Me yasa ake cewa biyu cikin uku? Saboda waɗannan abubuwa guda uku ko kuma abubuwa guda huɗu ka haɗa shi da ɗaya daga cikin wanda ba a tahalluli da shi ɗin, shine yanka. Malamai suka ce ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an mishi tambaya akan jinkirta ɗaya ko ƙaddamar da shi akan ɗaya, gabatar da shi akan ɗaya, duka ya ce la haraj, la haraj, la haraj. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa na je na yi aski kafin na yi jifa. Manzo Allah ya ce irmi wala haraj. Wani ya zo ya ce mishi ban yi jifa ba har sai da yamma ta, ya ce je kai ba komai. Wani ya ce sai da na yi ɗawaful ifada sannan na zo na yi jifa, ya ce je kai ba komai. Wato duk abubuwa waɗannan abubuwa ɗin akasa su baya cutarwa, ja'izi ne. Amma mustahabbi shine ka yi su a jere da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Manzo Allah kuma abin da ya fara yi shine jifa, sannan yanka, sannan aski, sai kuma ɗawafi. Wannan jeranta su haka mustahabbi ne, amma in baka jeranta ba nan ma ba laifi. To wannan abin da ya shafi abin da ake yi ranar sallah. To bayan ranar sallah kuma me yake biyo baya da ake yi a aikin hajji? Abin da yake biyo baya shine kwanakin Mina. Ana yin kwanaki 3 a Mina ko kuma kwana 2 ga wanda ya gaggawa. Waɗannan kwanaki guda 3 da ake yi sunansu ayyamu tashriq, ranar 11 ga watan Zulhajji da 12 da 13. Alhazai bayan sun yi tawaful ifada ko kuma bayan sun yi jifa da yanka da aski, za su koma hemansu. Wasu ma a heman suke zuwa su yi aski ɗin, daga baya su je su yi tawaful ifada. To idan mutum ya koma heman shi, ana so ya zauna a wannan hema ɗin na kwana 2 ko kwana 3. Ranar 11 ga wata mutum zai tsinci tsakonkwani ƙwaya 21, sai ya je ya jefi jamarat guda uku. Jifan shaɗan da ake cewa da Hausa, wato jamarat, akwai as-sugura, akwai al-wusta, akwai al-aqaba. Ita ce al-kubra kenan, duk da al-aqaba ake cewa ta ƙarshe kenan. To kowanne mutum zai je ya yi jifa bayan rana ta yi zawali, kamar yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya aikata. Idan mutum ya zo jifa, idan ya yi jifa na farko, ana so ya matsa ya yi ta addu'a. Guri ne na addu'a, guri ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a mai yawa a wannan lokaci. Sannan idan ya jefi ta biyu, nan ma ya ja gefe ya yi addu'a. Idan kuma ya jefi ta uku, to.
To kawai wucewa zai yi ba tare da ya tsaya ya yi addu'a ba. Wasu ba sa samun daman zuwa yin jifa saboda rauni, wasu suna da rashin lafiyan da ba za su iya zuwa ba, ko kuma za su sha wahala sosai. Musulunci kuma, wato kamar da malamai suke cewa, akwai ka'ida da aka ciro daga cikin nususin shari'a kan cewa almashaqqa tajlibu taysir, wahala yana jawo sauƙi. To tunda idan za su yi za su sha wahala sosai, to musulunci ya ba su dama su wakilta ɗaya daga cikin alhazai ya musu jifa. Idan mutum wani ya wakilta shi ya mishi jifa, zai fara yin jifan kanshi, sannan sai ya yi na ɗan uwan shi a gurin kowane gurin jifa. Ma'ana na farko in ka zo kai wa naka, shi ma sai ka yi wa wanda ya wakilta ka, shi ma sai ka mishi jifa a wannan lokaci. Rana ta biyu, ma'ana 12 ga wata kenan, haka za ka zo ka yi jifa yadda aka siffanta. Bayan ka yi jifa ɗin nan a rana ta biyu, ma'ana ranar 12 ga wata, idan mutum yana so zai iya barin Mina, wanda galibin alhazai a wannan ranar suke barin Mina, galibi ta'ajjuli ake yi. Kuma Allah ya bayyana cewa babu komai, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Duk wanda kai ba laifi, amma ta'akhkhuri ya fi lada. Malamai suka ce abin da ya sa ya fi lada saboda shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na farko. Abu na biyu shine aikin da idan ka yi shi ka ƙara samun aikin lada, za ka ƙara aikin lada idan ka yi. Saboda wanda ya yi kwana 2 a Mina banda ranar sallah, ya yi 11 da 12, to zai yi jifa ne da tsakon kwani 49. 7 ranar sallah, 21 ranar 11 da 12, in ka hada zai baka 49. Amma wanda ya yi rana har ta 13 fa, zai zamanto ya yi jifa da tsakon kwani 70. Kaga ya fi aiki, aikin shi ya fi yawa, don haka ladan shi zai fi yawa. Wannan akan abin da ya shafi wato kwanaki da ake yi kenan a Mina. Sannan kwanaki da ake yi a Mina wato kwanaki ne na ci da sha, ayyamu aklin wa shurbin wa zikirin lillahi ta'ala. Sai a kula, saboda wani lokacin mukan shagaltu in muna Mina ɗin nan a zamanto kawai hirarraki ake ta yi da abubuwa na duniya sosai. Mutum ya tuna cewa yana guri ne da yake neman gafara, sai ya yi ƙoƙari ya ware wa kanshi wani lokaci na ambaton Allah, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin lillahi ta'ala. Kada ya zamanto kawai ci da sha din ake yi an manta da ambaton Allah din. Wannan a taƙaice kenan. Sai abin bayan mutum ya koma Makka, wato ya yi kwanaki 2 ko kwanaki 3 na ayyamu tashrik, ya isa garin Makka, ya je masaukinsu. To idan aka ce za a tafi gida Najeriya ko kuma Kamaru ko Nijar ko Chadi da dai waɗannan ƙasashen namu, to mutum sai je ya ɗawafin bankwana. Ɗawafin bankwana ɗin nan lalle ne yana daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi. Wasu malaman suna lissafa cikin wajibi, duk da a gurin wasu malaman sunna ne kamar Malikiya. Don haka mutum da ya yi ƙoƙari ya je ya yi ɗawafin bankwana. Wannan ɗawafin bankwana ɗin shine aiki na ƙarshe da zai yi daga cikin ayyukan aikin haji. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi abin da ya kamata mutum ya yi. Kafin na rufe, zan so tambihi akan wasu abubuwa da kaɗan, abubuwan da ya kamata a ce na ambata a cikin ɗan karatun ban ambata ba. Daga ciki wasu zai yiwu hadaya ya zamanto wajibi a kansu, amma ba su da kuɗin da za su yi, ko kuma sun kakkashe kuɗaɗensu, wanda hakan bai kamata ba a asali. Ya kamata a ce abin da ya kawo ka, ka ba shi muhimmanci. Duk sayayyan da za ka yi, ya zamanto kuɗin hadaya ya zamanto yana gefe, kar wani abu ya shafe shi. Amma ba fata ake ba, idan wani abu ya sa dai mutum ya rasa kuɗi da zai iya ba da hadaya, menene zai yi? To shine abin da Allah ya bayyana a cikin Ƙur'ani kan cewa faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji Wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Idan mutum wato tamattu'i yayi ko kirani, ba shi da abin hadaya, to Allah ya ce ba shi da shi, amma in yana da shi ba zai ce a zan yi tsaraba ba, a ya bayar ya yanka dabba ɗin nan, shi ya fi, kar ya yi rowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raƙumi 100 ya bayar hadaya a matsayin nashi da na Ali radiyallahu anhu. To don haka mutum zai yi, wato ina magana akan abin da ya shafi wannan ko yin hadaya. Idan mutum bai samu dama ba, to zai yi azumi uku a kwanakin aikin hajji ɗin, 10, bakwai kuma in ya koma gida zai yi. Wa sab'atin idza raja'tum. Waɗannan kuma azumi ɗin ya halatta mutum ya yi su a jere, ya halatta mutum ya yi su a rarrabe, duka ya halatta. Sannan inda son so ne, ana so mutum ya yi su kafin a fita filin Arfa, kafin a fita filin Arfa, ko kuma in ce kafin a fita wato Mina ranar Tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhajji. Idan mutum bai yi su ba, waɗannan azumi guda uku da ake yin su a haji, to ya tabbata a hadisi kamar da Imam Bukhari ya rawaito kan cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga wanda ya yi tamattu'i bai samu abin da zai yanka ba, to ya halatta ya azumi a kwana uku na ayyamu tashriq, ranar 11 da 12 da 13, sai ya yi waɗannan azumin. Shi kenan, wannan abin da yake na wajibi da Allah ya ɗora mishi ya cike. To zan dakata a nan. Ina fata Allah ya sa mu fahimci wannan abu, kuma Allah ya sa albarka a cikin shi. Allah ya fahimtar da mu ibada, mu yi shi akan basira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.